Ka sauko, ka sauko, ka zo ka ba mu idea, ka nuna mana cewa za ka iya ka taimake mu da muke a gwamnati da shi president, cewa ka yarda ka mutu saboda abubuwan da ke faruwa, amma ba ma son ka mutu. Ka dawo ka zo ka ba mu shawara, ka ba mu shawara masu kyau.
Da sanyin safiyar yau Litinin ne wani bawan Allah ya zo ya haura wannan hasumiya da take kan wannan tsauni na Katampe a nan Abuja. Wato da ya haura, wannan bawan Allah ya haura ne saboda halin da ƙasa take ciki.
Hawaye duk suna nan, duk matan da suna nan suna kuka.
Matashin ya sha alwashin cewa ba zai sauko ba har sai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin man fetur da kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke haddabar ƙasa, musamman arewacin Najeriya, tsadar karatu da shawo kan matsalar hauhawar farashin kayan masarufi. Wannan bayanai ya yi su ne a wata takarda da ya rubuta kafin ya haura hasumiyar, inda ya ajiye takardar a ƙasa.
Muna nan kawai da safe da muka shigo ofis muna cikin aiki, sai kwasam sai muka ga jami'an tsaro da suke gadin a nan, sai mun ga suna guduwa suna haurowa sama, saboda mu atmi muna nan ƙasa ne, kuma inda studio yake da inda ake gabatar da shirye-shirye da wasu abubuwa na rediyo da television duka suna can sama. To shine muka suna guduwa suna tafiya da bindigoginsu, shine muka tambaya me yake faruwa, shine suka ce wani ne ya zo ya hau radio mast, wannan ƙarfen nan, dogon ƙarfen nan, ya hau kuma ya tafi har sama. Kuma kamin so sai muka gudu muka zo, da muka gudu muka zo sai muka ga takardan da ya rubuta kamin ya hau. A takardansa ya yi ƙorafi yadda matsalan tsaro take ta ƙamari.
Gani na uwa ce, ka zo ka rungume ni, ka gaya mana.
Keep coming.
Abubuwa, ka ba mu shawara.
We love you. Keep coming. Keep coming. We love you.
Ba za mu samu wannan shawara ba. Ka sauko, ka sauko, ka sauko, mun san za ka sauko. Mun san za ka sauko saboda ka ba mu shawara.
Please keep coming.
Nigerians, we want you to know that you have somebody who loves you. We are proud of him.
We love you. Thank you. Thank you.
This is a great citizen of Nigeria.
Sunana Shu'aibu Alhaji Yusha'u, daga Borno State nake. Sannan duka abokaina da wanda muke tare da su a nan sun taho ne daga Zamfara, Katsina da kuma wasu wuraren da ake fama da matsaloli. So na san wahala da irin matsalolin nan, kasancewa jiha ta Borno State ta yi fama da wannan. Sannan mutanen da muke tare da su kullum muna jin abubuwan da suke faruwa a jihohinsu. So bani da wani abun da zan iya yi wa ƙasata fiye da na yi bayar da rayuwata don samun sauƙi wa mutanena.
An kira mu ne a wajen ƙarfe 9 cewa akwai wanda da ya hau kan mast a nan kan hill na Katampe, ya fito da zuciyar shi da zai ba da ran shi a madadin kasanmu Najeriya, a madadin mu, ni da kai, ni da ku. Saboda haka mun gode mashi, amma bai kamata ya ɗauke ran shi ba. Ya kamata ya sauka yana nan da rai ya ba da shawaran da ya kamata ya ba da shi. Shine ya sauka. Mun tambaye shi, ya yi makaranta ya kai wani wuri bai gama ba. Muka tambaye shi yana so ya ci gaba da makaranta. Social workers na Social Development Department, FCT Administration, za su zo, za a zo a gan shi, a ga inda yake neman taimako. In zai je makaranta ne, za a taimaka a koma da shi makaranta. In zai ci gaba da aiki, yana aiki a block industry, ba wai yana yawon banza ba ne. Inda muka ji daɗi kenan.
Daga ƙarshe jami'an tsaro sun tafi da matashin mai suna Shu'aibu. Yusuf Aminu, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.